Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Takaitaccen shiri ne amma da yake tuna mana ni'imomin Allah tabaraka wa ta'ala kala-kala daban-daban, wa'inda wa'innan ni'imomi wajibi ne mu gode ma Allah saboda su. Shi yasa ma aka yi ma shirin take da ni'imar Allah. Yan uwa masu albarka, idan ka kalli kanka, ka kalli jikinka, ka kalli halittar da Allah ya maka da abin da ya halitta a tare da kai, za ka gane cewa Allah tabaraka ta'ala ya ni'imta ka ni'ima mai yawa mai girma. Yan adam ko kuma yan uwa masu albarka, mu kalli wato ni'ima ta hankali da ni'ima ta tunani, kuma tunani mai kyau. Allah tabaraka ta'ala ya ni'imta bawa sai ya sa mishi hankali. A duk cikin halittun da Allah tabaraka ta'ala ya halitta, ya fifita ɗan adam akan kowa, akan kowane irin halitta, sai ya sanya ma ɗan adam hankali. Hankali ne ke iya bambanta mishi tsakanin abu mara kyau da abu mai kyau. Da hankali ne ɗan adam ke gane wato in yayi daidai ya gane yayi daidai, in yayi kuskure ya gane yayi kuskure. Da hankali ne da tunani mai kyau ko da tunani ba zai iya gane tunani mai kyau da gurɓataccen tunani. Allah tabaraka wa ta'ala ya bambanta ka da sauran dabbobi, ya halitta ka mafi yawan ababen da dabbobi suke yi ko kuma mafi yawan ababen da ɗan adam yake yi, sai yasa dabbobi su ma suna irin wannan abin. Me za ka nuna ma dabba? Me aka bambanta ku tsakaninka da dabba? Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labari duk wani abu da ya halitta, mai motsi da mara motsi, mai magana kaji da wanda bai magana, yana ma Allah tasbihi, yana ma Allah wato yana ma Allah bauta. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Ba wani abu a duniya kowane iri ne, yana motsi ko baya motsi, yana da sauti ko bai da sauti, yana magana kaji ko bai magana kaji, kowane iri ne yana ma Allah tasbihi, yana gode wa Allah, yana yabon Allah. Ku ne ba kwa ganewa, la tafqahuna tasbihahu. Aure ko ku saduwa tsakanin jinsi biyu, mace da namiji, Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya duk halittu akwai wannan tsakaninsu. A ta dabba, me ke bambanta ka tsakaninka da dabba? Hankali. Hankali ni'ima ce babba wadda wato idan ka cire ni'imar musulunci, wato ni'ima ta hankali ita ce take biyo bayan ni'imar musulunci kai tsaye. Shi yasa godewa Allah tabaraka wa ta'ala akan wannan ni'ima ita ce ka yi ƙoƙari ka yi amfani da hankalin da ya baka da tunanin da ya baka wurin bautata mishi shi kaɗai, wurin yin abin da ya dace, wurin yin abin da Allah tabaraka ta'ala yake so, da guje ma abin da Allah tabaraka ta'ala baya so. Ka yi amfani da hankalinka wurin yin aikin da zai kai ka aljanna da kuma gushewa ko guje ma abin da zai kai mutum wuta. Amma ba hankali, hankali ba ɗan saƙo ba ne, ba shi aka aiko maka ba. Annabawa aka aiko maka, wa'inda kuma a duniya a cikin halittun Allah sun fi kowa hankali da tunani. To su aka aiko mana, su za ka bi, su ne jagororinka. Hankali, idan ka sanya hankalinka da tunani mai kyau, za ka gane cewa su annabawan nan su kaɗai ya cancanta ka bi saƙon da suka zo maka da shi daga wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Amma ba hankali ne manzanka ba, ba kuma hankali ne za ka sanya duk abin da ya maka daidai ko da ya saba ma shari'a ka ce shi za ka yi saboda shi ne daidai ba. Wannan kuskure ne.
Yan uwa masu albarka, za mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a haɗuwa ta gaba. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu a'lam. Wa sallallahu alaihi ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.